Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Labarin dakon so wanda Kausar M. Hassan ta rubuta, ni a Rima zan karanta. Mi sauraro lafiya. A can ɓangaren Hujaima kuwa tana komawa ɗakinta, ta kira bestinta Ummiti. Ringing biyu wayarta ta ɗauka tare da sallama. Hujaima ta amsa ta ce, "Bestina, wallahi ba zan ɓoye miki ba. Allah ya aza min ƙaunar Yaya Taikon a cikin zuciyata. Ban san ta yadda zan yi na sanar da shi ba." Ummiti ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Hujaima, yayan nan naki fa yana da wuyar sha'ani. Wallahi irin su da kike gani ba su fiye saurin gane manufar mutum ba." Hujaima ta ce, "Ummiti, ni fa tsaya ki ji, na gaji da dakon sansa. Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Ina ce ke baki taɓa son wani ba ne a rayuwarki." Ummiti ta ce, "Haba tawan, ai abun ba haka ba ne. Yanzu dai ke dai ta addu'a hakan Allah ya zaɓa miki abin da ya fi zama alkhairi, saboda a kullum ana so mutum ya mai da lamuransa ga Allah." Hujaima ta ce, "You are right. Jibi zan zo in muka yi sallama don zan koma school." Haka suka yi sallama da juna. Ƙarfe 12 daidai Anti Amarya ta yo side ɗin su Hujaima. Ko da ta iso ta samu Hujaima tana chat. Wani murmushin mugunta ta ta ce, "Alhamdulillahi." Da hanzari ta isa gare ta. Ta ce, "Baby, me kike yi haka?" Hujaima ta ce, "Anti Amarya, ina chat ne da schoolmate ɗina." Anti Amarya ta zauna, Hujaima da son jiki ta aza kanta a bisa ƙafafun Anti Amarya. Ta ci gaba da chat ɗinta. Kusan minti 10 da zuwan Anti Amarya aka yi sallama. Kai Hujaima ta ɗago, suka yi ido biyu da Kair. Murmushi ya mata, wanda hakan ya ƙara masa kyau da kwarjini. Anti Amarya ta ɗaga kanta ta ce, "A Kair mutanen Yola, yaushe kuma ka zo garin? Ka ƙaraso mana." Ƙarasowa ya zauna, ya kalli Hujaima, ya ji wani irin abu a tare da shi. Gaba ɗaya sai ya ga ta yi masa kwarjini. Ji ya yi ta matuƙar burge shi. Masu karatu, ya kenan? Anya kuwa plan ɗin Anti Amarya zai yiwu? Mu je zuwa. Tashi baby ta ce, "Anti, bara an kawo masa ruwa." Haka kuwa aka yi. Ta wuce kicin ɗinsu, nan suka haɗe da mom ɗinta. Ta ce, "Hujaima, dubi shigarki, daga ke sai wannan rigar." Baby ta ce, "Haba mom, ba kowa fa." Mom ta ce, "To baby." Ta wuce ta buɗe firji, ta ɗauko juice da drink swan water na gora. Mom ta ce, "Ina zuwa?" Hujaima ta ce, "Uncle Khair ne ya zo, ƙanin Anti Amarya." Mom ta ce, "To ki sa hijabi amma kafin ki koma." Haka kuwa aka yi, ta biya ɗakinta da yake akwai ƙofa ta kicin ɗin da za ta sada ta da ɗakinta. Ta ɗauko hijab ɗinta ta dawo. Mom ta ce, "Ko ke fa?" Murmushi Hujaima ta yi mata, ta wuce ta ajiye masa drink ɗin, ta ƙara komawa ƙafafun Anti Amarya ta zauna. Kaɗan ya sha ya ajiye kwaf ɗin. Anti Amarya ta ce, "Khair, ga ‘yata Hujaima. Hujaima, ga brother na Khair." Murmushi kawai Hujaima ta yi masa, hakan ya yi daidai da dawowar Taikon. Da hanzari baby ta tashi, ta tafi zuwa gare shi, ta ce, "Welcome back," da murmushinta a fuska. Taikon ya ce, "Thank you." Zaunawa ya yi inda ta koma kicin ta ɗauko mishi drinks da ruwa. Ta zauna kusa da shi ta ce, "Ya, ka sha." Kallon ta ya ce, "Na gode." Kallon shi kawai take don ita har ta shagala da wai Anti Amarya na ɗakin. Sai da ta tashi ta ce, "Baby, ni na wuce, zan kai Khair masauki." Baby ta ce, "To anti." Mai da kallonta ta ga Taikon. "Wannan kyau irin naka akwai burgewa ya." Haka ta faɗa a cikin zuciyarta. Yana kammala shan lemun ya tashi ya ɗau jakarsa ya wuce ɗaki. Hujaima ta ce, "O ni kaina yau na gamu da dakon so." Ta koma ta ɗauki wayarta ta ci gaba da chatting. Ƙarfe 5 daidai Anti Amarya ta shiga kicin ta haɗa dinner, kasancewar yau Alhaji Hashim a ɗakin ta yake kuma ta san dole sai da Hujaima zai ci abinci. Hakan ya sa ta girka Hujaima best food ɗinta. Tana kammalawa ta shiga toilet ta cancara wanka, ta ratsa wata uwar kwalliya, ta feshe jikinta da turare. Hakan ya yi daidai da shigowar Hujaima ɗakin tare da sallamarta. Gaishe da ta yi ta ce, "Anti, Dad fa?"
Anty Amarya ta ce kafin ta buɗe baki ta yi magana, Dad ya ce, "Gani baby." "Yauwa Daddy, ka san na kusa komawa school ko Dad?" Ya ce, "Eh, na sani fa." Hujaima ta ce, "So Dad, gaskiya ka san wannan ita ce final exam ɗina, so ya kamata a ce duk kun zo idan zan yi graduation." Dad ya ce, "In dai wannan ne an gama." Murmushi Hujaima ta ce, "That is my dad, you really the best in my world." Anty Amarya ta ce, "Sannu abban Hujaima, Hujaima 'yar gatan Dad." Suka yi murmushi ga baki ɗayansu, suka zarce dining room suka fara cin abinci. Hujaima ta ce, "Anty Amarya, ina Uncle Khair?" Dad ya ce, "Dama Khair ya zo ne?" Anty Amarya ta ce, "Eh, yana ɗaki yana bacci." Hujaima ta ce, "Bara in da shi, wani ɗakin yake?" Anty Amarya ta ce, "Last room." Haka kuwa aka yi, Hujaima ta kama hanya sai ɗakin. Tana isa ta same shi kan gado, yana bacci da takalmi. Gadon da yake ta fara bubbugawa, hakan ya sa ya farka. Hujaima ta ce, "Uncle Khair, wai ka zo in ji anty." Buɗar bakin shi ya ce, "Ok, ina zuwa." Har za ta wuce ta juyo ta ce, "Uncle Khair, babu kyau bacci da takalmi, don Allah ka daina." Tana kammala faɗar haka ta fita daga ɗakin. Ta koma dining room. Murmushi ya ce, "Jita, za ki bayani." Hanya ya kama zuwa dining room ɗin, cikin girmamawa ya gaida Alhaji Hashim. Alhaji Hashim ya sa masa albarka, ya kuma yaba wa Khair da addu'a. Suka yi suka fara cin abinci. Bayan sun kammala, Anty Amarya ta ce, "Abban Hujaima." Dad ya amsa da na'am. Anty Amarya ta ce, "Ga Khair, wannan shine ɗan uwana da nake faɗa maka. Na san ka san sunan shi, amma ba ku taɓa haɗuwa ba." Alhaji Hashim ya ce, "Haka ne." Suka ƙara gaisawa. Anty Amarya ta ce, "Baby, tafi da Khair ki nuna masa ɗakinki." Hujaima bata kawo komai a ranta ba, ta tashi ta ce, "Uncle, mu tafi." Hanya suka kama zuwa ɗakinta, suna isa ta fara nuna wa Khair ɗakinta, har suka isa wani guri wanda yake da lulluɓe da labule. Ya ce, "Nan fa, ba a shiga ne?" Ya faɗa tare da ɗaga girar fuskarsa, wanda hakan ya ƙara masa kyau da kwarjini. Baby ta zauna kan madubi ta ce, "Uncle Khair, wannan secret room ɗina ne, ni ɗaya ke shiga a cikin gidan nan, ko mom ɗina ba ta zuwa." Murmushi ya ce, "To mu koma." Baby ta ce, "A'a, kwantawa zan yi, ka tafi sai da safe." Khair ya ce, "To Hujaima, sai da safe." Hanya ya kama yana tafiya. Cikin zuciyar shi kuwa cewa ya yi, wannan yarinyar idan ta fara shan wahala jikin nan nata zai ba da mamaki. Hakan ya faɗa ya ƙyalƙyale da dariya. Washe gari da sanyin safiya, Tekon ya shirya zuwa ofis ɗinsa, kasancewar an kira shi da gaggawa zai yi wa wata mata aiki. Yana fitowa Hujaima na kawowa. Kallonta ya ce, "Wai ke lafiya?" Ta ce, "Lafiya, amma dai ya Tekon, ka san ina gidan nan, ko sallama ba za ka mun ba?" Tekon ya ce, "Dalla malama, ba na hanya an wuce, sauri nake yi." Kafin ta ƙara wata magana ya bankaɗe ta wuce. Wasu hawaye ne suka gangaro daga fuskarta, ta ce, "Lallai dakon so da wahala. Ya Allah, ka zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi." Tana kammala faɗar haka ta kama hanya ta wuce side ɗin Anty Amarya. Gaishe da ta ta ce, "Anty, Dad fa?" Anty Amarya ta ce, "Yana ɗaki, bacci yake yi." Har za ta wuce ta dawo ta ce, "Uncle Khair fa?" Wani murmushin mugunta ta yi, ta ce, "Yana ɗakin shi." "Ok, bara in gaishe shi." Hanya ta kama ta tafi ɗakin. Ko da ta isa yana kan gado, sallama ta yi amsa, ta ce, "Ina kwana uncle?" Khair ya ce, "Lafiya ƙalau baby." "La uncle, da girman ka kana kira na baby?" Khair ya gyara zama, sannan ya ce, "Ai ko kin ƙara shekaru 1000 nan gaba, baby za a ringa kiranki. Kin ji?" Dariya Hujaima ta har da ƙyalƙyalawa, nan suka fara ci gaba da hira cikin nishaɗi da walwala. Ɗan lokaci kaɗan suka saba da juna sosai. Yau saura kwana ɗaya Hujaima ta koma school, saboda haka ta shirya zuwa gidan ƙawarta Ummi T. Shiryawa ta yi tsaf cikin wasu English wear, riga da skirt yellow and black. Ta saka komai yellow and black a jikinta. Tana fitowa Khair na shigowa side ɗinsu. Kasancewar mom ɗinta na nan ya gaishe ta, ya ce, "Baby, ina zuwa?" Ta ce, "Gidan su ƙawata za ni, ka san gobe zan koma school. Uncle." "Ok, Tom, kawai raka ki." Khair ta girgiza kai alamar a'a, ya ce, "To ba damuwa, Allah ya kiyaye hanya, mu tafi in kai ki gate." Haka suka kama hanya zuwa gate ɗin, hakan ya yi daidai da shigowar Tekon gidan. Wani abu ya ji ya ziyarci zuciyar shi wanda bai san ko meye ba.
Kuma hakan ya faru ne sanadiyyar ganin Khair tare da Baby. Tsuke fuska ya ce, "Ke ina zuwa?" Cikin rawar murya ta ce, "Gidan su Ummi T zan tafi." Ya ce, "To shigo in kai ki." Babu gardama ta shiga. Haka har suka isa gidan. Jiran ta yayi bayan ta yi wa Ummi T sallama ta dawo suka juyo suka komo hanyar gida. Suna cikin tafiya ta ce, "Ya Taikon, wai yaushe za ka yi aure ne?" Kallon ta ya ce, "Sai ran da Allah ya so. And please, ba na son jin wata magana daga gare ki." Hakan ya sa Hujaima ta ja bakinta ta yi shiru har suka isa gida. A can ɓangaren Anti Amarya kuwa, yau ta kasance cikin farin ciki, kasancewar yau ita ce final day da take ganin haƙonta zai cimma ruwa. Yau ne ranar da Khair zai furta Hujaima kalmar yana son ta. Fatanta Allah ya sa ta amince, domin amincewarta shine mabuɗin nasararta, shine makamin da za ta yi amfani da shi domin ta ga ta tarwatsa rayuwar Hujaima da kuma mamanta. Idan hakan ta faru, za ta kasance ta fi kowa farin ciki a cikin rayuwar duniya. Suna isa ta buɗe mota ta fita, kai tsaye side ɗin Anti Amarya ta nufa, saboda Dad yau ma a can yake. Tana shiga ta tarar da Khair zaune kan kujera a falon Anti Amarya. Yana zaune kan kujera sai wani mashalo yake yi, hakan yayi daidai da fitowar Anti Amarya ɗakinta. Tana ganin haka ta san yau yayi shaye-shaye kenan. Dum gabanta ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da ta dinga fitowa daga bakin Anti Amarya. Nan take wata dabara ta faɗo mata, ta ƙwalla ihu, hakan ya mayar da hankalin Hujaima zuwa gare ta. Da hanzari ta isa gare ta, Hujaima ta ce, "Anti, sannu, menene?" Ita ma ta fara mashalo kamar yadda ta ga Khair na yi. Hujaima ta fara kiran sunan Khair, "Uncle, uncle," amma sai wani ƙara mashalo yake yi. Ganin ma baya jin ta ya sa ta riƙe Anti Amarya ta kai ta ɗaki. Tana kallon Khair cikin zuciyarta kuwa cewa ta ikon Allah, wannan wani irin ciwo ne haka kuma lokaci ɗaya. Ta je ta kira mom ɗinta, kafin ta fita sai ga Dad ya shigo. Nan take ta faɗa masa komai da komai. Ya shiga ɗakin Anti Amarya ya tarar da ita ta farfaɗo. Dad ya ce, "Menene?" Anti Amarya ta ce, "A'a, babu komai, ta ji sauƙi, dama tana irin wannan ciwon amma ba koyaushe ba, kuma takan yi na ɗan lokaci kaɗan ne, ba ita ɗaya ba har ma da Khair." Dad ya ce, "To Allah ya sauwaƙe, so yanzu ina Khair ɗin?" Anti Amarya ta ce, "Yana falo ai." Alhaji Hashim ya ce, "To ni idan na lura, Allah ya ƙara lafiya." Alhaji Hashim ya ce, "Baby, mu tafi, kin san gobe tun safe za ki wuce, tunda jirgin safe za ki shiga." Kai ta ɗaga masa, suka kama hanya suka fita. Suna fita Anti Amarya ta tashi ta fita daga ɗakin, ta zo ta tsaya a kan Khair ta ce, "Kai dalla malam, tashi, yau saura kaɗan asirin mu ya tono. Mai ya kai ka yin shaye-shaye kuma bayan ka min alƙawarin cewa za ka daina har sai burina ya cika?" Cikin magagin murya irin ta 'yan shaye-shaye ce, "Ke anti, ni fa na gaji." Allah kuwa anti, ta ce, "Ya haƙuri Khair, komai ya kusa zuwa ƙarshe, don Allah ka faɗa mata kana son ta, tunda na ga kun shaƙu, insha Allah za ta amince." Khair ya ce, "To shikenan, ki bari sai gobe." A can ɓangaren Dad kuwa, suna fita shi da Baby kasuwa suka zarce, abubuwa kala-kala ya siya mata, duk abin da ta gani ta ce tana so sai da ya siya mata tukunna suka dawo gida. Karfe 9 daidai Hujaima ta shirya cikin sleeping dress ɗinta, ta saka hijab ɗinta babba wanda yake har ƙasa light blue, ta kama hanya zuwa ɗakin Taikon. Sallama ta yi amsa, ko ɗago kan shi bai yi ba. Ta samu guri ta zauna, ta ce, "Ya Taikon, gobe insha Allah zan koma school, kuma da na koma zan fara exam ɗina. Ina fatan za ka zo graduation ɗina idan Allah ya nuna mana na kammala exam." Ɗago fararen idanuwan shi ya kalle ta ya ce, "To Allah ya bani iko, kuma ina miki fatan alkhairi akan Allah ya baki sa'a." Murmushi Hujaima tai tukunna ta ce, "Na gode ya Taikon, in zauna mu yi fira?" Taikon ya ce, "Please, I am work. So you can see, za ki iya tafiya." Baby kamar ta yi kuka, wannan dakon so na wahalar da ita. Tashi ta ta fice daga ɗakin, zuciyarta kuwa na cike da shauƙi na yaya Taikon. Hakika dakon so wahala ne. Tana fita ta wuce ɗakin mom ɗinta, suka sha fira, tukunna ta mata sallama ta wuce zuwa ɗakinta. Tana isa ta tarar da Khair Yana cikin shiga ta alfarma, shiga mai kyau da nuna ƙasaita. Yana zaune saman kujera, yana kallon screen ɗin wayar shi. Murmushi ta tukunna ta ƙarasa kusa da shi, ta ce, "Uncle, kai ne a nan kuma?" Kallon ta ya sakar mata wani murmushi, ya ce, "Eh, ni ne, tunda ba za ki sanar da ni cewar gobe za ki koma school ba. To na ji, kuma ina miki fatan alkhairi." Baby ta ce, "Uncle Khair, ba haka ba ne, dama yanzu fa zan tafi in yi maka sallama." Khair ya ce, "Babu komai, ba ni labari, baby." Ta nisa tukunna ta ce, "Labari wani iri kuma?" Murmushi Khair ya ce, "Ki bani labari ko ma dai wani iri ne, ina so in ji muryarki." Baby ta gyara zama ta ce, "Tom Uncle Khair, akwai wata makaranta wadda take ita ce makarantar farko ga yaro. Wannan makaranta ta kasance mukulli ne na buɗe ƙofar alkhairi ko kuma sharri a tare da ɗan adam. Makarantar ta kasance ita ce mai daraja lamba ɗaya. Shin ka san wannan wace makaranta ce?" Khair ya girgiza kai alamar a'a. Baby ta yi murmushi kaɗan wanda ya sa dimple ɗinta lotsawa kuma ya ƙara mata kyau. Ta kalle shi ta ce, "Uwa, mahaifiya, wannan ita ce makaranta ta farko ga kowane ɗan adam, ko mace ko namiji." Ta faɗa tana yarfe hannuwanta. Tsayawa Khair yayi yana kallonta, a cikin zuciyarsa kuwa cewa yayi, "I just simply like you, komai naki burge ni yake, but why? Ko na fara dakon sanki ne?" Hannu ta ɗaga masa akan fuskar shi, hakan ya sa ya dawo daga duniyar tunanin da yake. Baby ta ce, "Uncle Khair, good night, bacci nake ji, ka san gobe da sassafe zan tashi." Khair ya ajiyar zuciya tukunna ya ce, "Baby, I love you." Faɗar hakan yayi ya tashi ya tafi. Bayan shi ta bi da kallo. Ji take yi kamar a mafarki ta ji wannan kalmar daga bakin Khair. A cikin zuciyarta kuwa cewa ta yi, yau ya zan yi da raina, ni ina dakon so ana dakon so na? Ni gashi wanda nake dakon son shi baya so na. Ya Allah, ka kawo mun mafita a cikin rayuwata, Baby ta faɗa. Dama ta haɗa kayanta, fitowa ta daga ɗakinta, daga ita sai jakarta ta hannu, sai wayarta. Kasancewar an saka mata kayanta a mota, tana fitowa falo ta tarar da dad ɗinta da mom da anti Amarya da Khair, ya Taikon duk suna guri ɗaya. Kallon su ta yi ɗaya bayan ɗaya tukunna ta ruga da gudu ta rungume dad ɗinta. Rungume shi ce ta fara kuka, da ƙyar ya lallashe ta. Ta yi shiru tukunna. "Mom gonna miss you." Hawayen fuskar da ta fara share mata tukunna ta ce, "Ki daina kuka ‘yata, kin girma. Ina alfahari da ke, kin ji?" Kai ta ɗaga mata alamar e, nan take ta ƙarasa gurin anti Amarya. Murmushi ta mata, ita ma ta mayar mata. Anti Amarya ta ce, "Babyn daddy, Allah ya ba da sa'ar jarrabawa. Da an dawo sai aure kuma." Cikin muryar kuka baby ta ce, "Haba anti, aure kuma, ‘yar ƙarama da ni? Tab!" Tana gama faɗar haka ta zarce gurin ya Taikon. Murmushi ta masa, inda Taikon shi ma murmushin ya mayar mata. Ya ce, "Hujaima, all the best, Allah ya kiyaye hanya, sai mun zo on our graduation day, insha Allahu." Kallon shi ta ƙara yi, inda shi kuma ya mayar da kallon shi gefe, hakan ya sa ta ƙarasa gurin Khair, dum ta ji gabanta ya faɗi, ta kalle shi, ta yi masa murmushi, shi ma mayar mata da murmushin ya, tukunna ta dawo gurin dad. Daga nan suka rankaya zuwa mota, inda suka yi sallama da juna. Tekon ya bata wani envelope a naɗe, ya ƙara yi mata fatan alkhairi da kuma samun nasara. Direba ya ja motar sai airport, yana kai ta bata jima ba aka kammala musu komai suka zarce sai cikin jirgi. Awoyi suka yi suka isa garin Abuja, Nigerian Turkish. Tana isa abin da ta fara yi shine buɗe envelope ɗin da Tekon ya bata. Abin da ke ciki shine "Gonna miss you." Sai kuɗi 50,000. Murmushi ta yi ta riƙe takardar da manna ta a ƙirjinta. Washe gari tun da safe, Khair ya haɗa kayan shi, ya karɓi numbar Babe a hannun Anti Amarya ɗin. Yawa ilahirin jama'ar gidan sallama, Anti Amarya ta raka shi har gate. Ta ce, "Khair, ci gaba da aiki don Allah, ina so ko da za ta kammala exam ɗinta ya zamana kuna soyayya, kaga da ta dawo sai batun aurenku."
Murmushi ta tukunna ta danƙo kuɗi rafar 'yan dubu-dubu ta bashi, Khair ya amsa ya yi mata godiya, ya kama hanya, inda Hajiya Jamila mai magana da zuciyarta ta ce, sai ni 'yar mutanen Yola, tsaye da kyau, zaune da kyau, alƙawari na na ɗauka kuma sai na cika shi. A can ɓangaren Khair kuwa yana fita ya juyo ya kalli ƙofar gidan ya ce lallai wannan gidan nan da wata 4 ya zama mallakin yayata ita ɗaya. Ya kasance kuwa zan fi kowa jin daɗi da farin ciki. Yana kammala faɗar haka ya wuce wannan kenan. Alhamdulillah, Allah abun godiya. Yau saura kwana 2 Hujaima ta kammala exam ɗinta. Tun bayan dawowarta, Taikon sau biyu ya kira ta ya mata ya jarabawa. Ga shi yau kimanin wata 2 da sati 1 kenan, amma babu ranar da Khair baya kiranta. Kullum sai ya kira ta ya fi a ƙirga. Dakon so kenan. Yau ranar ta kama Friday, kuma yau ne ranar da Hujaima ke kammala exam ɗinta, inda gobe ta kama ranar graduation ɗinta. Da ɗaukacin ilahirin sauran ɗaliban makaranta. Tun ranar Friday su Alhaji Hashim da Dad da Mom da Anti Amarya duk sun halarta. Yau Saturday kuma yau ne ya kama ranar graduation ɗin. Manya-manyan masu kuɗin Najeriya sun halarci gurin wannan ƙayataccen bikin. Kasancewar makarantar akwai 'ya'yan senators da sauran masu faɗa aji a gwamnati kuma da manya-manyan shahararrun 'yan kasuwa. Ƙarfe 10 daidai aka fara bayani. Hakan ya yi daidai da shigowar Alhaji Hashim da family ɗinsa. Tun daga nesa take hangen su amma ba ta ga Taikon ba. To ina yake? Ko bai zo ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta faɗa cikin zuciyarta, dakon so da wahala. Har suka ƙaraso inda take tana kallon su amma babu Taikon. Alamunsa ma babu. Dad ya ce, baby, hala baki murna da zuwan mu ba ko? Ko mu koma ne? Assalamu alaikum masu sauraro, ma haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima.